نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 17 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 400 1000, yau 17 ga watan uku, watan March, shekara 2025. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a wannan rana mai albarka, a wannan wata mai albarka, watan azumi, shine a shekara ta biyu bayan hijira daga Makka zuwa Madina aka yi yaƙin Badar, babban yaƙin Badar, Ghazwat Badr Kubra, wanda ma'aiki sallam da kansa ya halatta. Ina jin idan ba a manta ba, mun dan ba da muqaddima, gabatarwa game da wannan yaƙi a lokuta daban-daban. Wannan yaƙi ya samu asali ne saboda an sallam da ya hijira ya bar garin Makka, sahabbansa da dama sun bar gidajensu da dukiyoyinsu, wani ya bar iyalansa, wani ya bar shagonsa, wani ya bar dukiyarsa, wanda Suhaibun Rumi ya bar dukiyarsa a can, inda kuma ya bari bai magana a kai ba, kafin Maka suka kwashi, suka yi rabon gado, suka ƙara kansu jari na kasuwanci. Sai mutanen Madina suke jin labari, mutanen Makka sai su kwashe dukiyarsu su sayar, a haɗa kuɗi a jari, a tafi ƙasar Sham a so kayayyaki a sayar. A sallam sai ba su fatawa, tunda wannan dukiyar tasu ce, ya halatta su tare su ƙwace dukiyarsu. Kuma yaƙi ɗan yaudara ne, a duk fuskar da aka kallo ka da shi don ka kare kanka da matsayinka da darajarka da addininka, ya waje baka yi irin. Kuma wannan farkon musulunci ne, ka musulunci ya ƙarfi. A lokacin da musulunci ya ƙarfi, baya buƙatar ya tare tawagar ayari 'yan kasuwa, ba a buƙatar wannan. To amma lokacin da musulunci yake da rauni, yake buƙatar ya asasa kansa, ya samu foundation, ya kafa kansa, babu laifi ya samu wasu wasa'il, hanyoyi da shari'a ta halatta masa don ya kafa kansa. Sallam ya haka. Na ji labarin Abu Sufyan ya fito daga garin Makka zai tafi ƙasar Sham. Kuma al'ada wannan ayarin, in suka tau suna zuwa filin Badar su zauna su huta, su samu ruwa, su yi guzuri da ruwa, waje ne mai sanyi sanyi da ɗan dausayi, a ɗan kwana ɗaya kwana biyu jiki ya sake samun lafiya, sannan a ƙara gaba. Sallam ya ji labari tsakanin Badar da Madina bai fi kilomita 32 ba zuwa sama da kaɗan. Wanda ya taɓa zuwa ya ga filin yadda yake. Sallam ya je filin Badar, yana zuwa Abu Sufyan ya bar wajen da kwana biyu. Lokacin babu waya, sai dai ka kintaci tafiyar mutum. A mai mutum ke tafiya, a doki ke tafiya, ka san tafiyar mai sauri. A raƙumi ne, ka san tafiyar a hankali ne. A ƙafa ta fi rashin gaggawa, saboda in ka gaji dole ka huta, ƙafa ce. Amma akan raƙumi za ka hau kansa, shi baya gajiya da wuri. Da ga na raƙumi ya fi na ƙafa, kuma wanda yake doki ya fi na raƙumi, tafiyar haka take. Don kai lissafi za ka iya riskan mutum a gurinsa. To amma Allah ya rubuta ba za su haɗu ba. Sallam ya zo bai same shi ba, ya koma Madina. Shi kuma ya ji labarin Sallam ya biyo bayansa yana neman sa, sai ya aika da ɗan saƙo lallai ya gaya mutanen Makka, ga nan Muhammad sallam da sahabbansa sun fito za su kama doke su. To suke gangami, suka fara shiri kafin Abu Sufyan ya je ya jiyo ya dawo, sun haɗa shirin. Abu Sufyan da ya taho ya san za a tare shi, sai canza hanya, ya bi hanyar ruwa, ba ruwansa ma da wajen Badar, ko hanyar Badar bai ba. To amma li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, da Allah ya kaddara wani abu zai kasance, kuma sai ya kasance. Wanda Allah rubuta za su yi shahada a yaƙin Badar samu aljanna, sai sun samu. Wanda Allah rubuta za a kashe sai yaƙin Badar shiga wuta cikin jahannama, su dinga samun azaba Ila abadul abidin, har zuwa ƙarshen rayuwa, inda akwai ƙarshen rayuwa a lahira, haka za su samu. Wanda kuma Allah ya rubuta musu falala da alkhairi da samun aljanna, su dawo da ransu da ganima, sun samu. Sai wannan abin ya abu. Yasa dan uwa, kar ka damu da rayuwa. Duk abin da kaga ya zo wajenka, Allah ne ya rubuta maka. In ka bi hanyar can kaga an toshe, ka bi nan kaga an toshe, can an toshe, Allah bai rubuta ba. Sai ka damu kanka ba. Akwai wanda tabbas zai damu kansa, ya hana kansa bacci, ya jajirce, ya je ya sha wahala, a matse shi, a cire masa haƙori, a cire masa ido ɗaya, kuma ya samu. Akwai wanda ko da kunnen su aka cire, ba kafa ba, da kafa da kai ba zai samu. To kowa da rabansa, irin sunanka irinka, irin halittarka irinka, kowa da rabansa. Ba ta da za a yi a cire mun kai, a cire mun kai, a sa kan mana, ko kan mana a samu, a ce ko na zamani. A'a, dole ba ni ba ne. Yadda bature yake believing cewa idan da za a cire kan malam a samu ɗauki kansa ya ɗora, waye malamin, waye mai jan baki misali, jikin ne ko kan ne? Kan da jikin ba za su haɗu ba, saboda kan ba nasa ba ne. Ko da scientific proof ka so ka tabbatar, za ga abin ba zai tabbatar da haka ba. Ala kulli hal, sallam yana zuwa Badar, sai ga Qurayshawa sun zo. Sallam yana nemi shawarar sahabbansa. Suka ce ba za su faɗa masa yadda Annabi Musa ko yadda Banu Isra'ila su ga Annabi Musa ba. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'id. Kuce ka tafi kai da Ubangiji ku yaƙi, mu na nan a zaune. Yahuda kenan, su ba su yaƙi ba, ran ya fi musu komai a rayuwarsu. Yace sai dai za mu ce maka ya Rasulullah, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun. Ka tafi kai da ubangijin ka yaƙi, mu ma tare da ku za mu yaƙi tare da ku. Haka sahabbai su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka karfafi zuciyar ma'aiki sallallahu. Aka zo yaƙin Badar, aka yi abin da aka. A gurguje, daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin yaƙin Badar, wanda ba lokacin ba da kisa ba ne ga baki ɗaya. Sha wannan yaƙi shine fathul futuh, buɗewar cin nasara bayan cin nasara. Idan ya kasance yaƙin Badar shine farkon yaƙin da aka yi fito na fito da imani da kafirci, da musulmi sahabbai da kafiran Maka Qurayshawa. Bacin shekara 13 da aka yi ana hamayya, ba a san wannan addini yaɗu. Haɗuwa ta farko aka ci nasara, me kake zato baya kuma? Na sallam su 313, kafirai su 1000, sun ninka annabi sallam da sahabbansa gida uku. To wannan yaƙi ya zama hiyal bidayatu wan nihaya fi tawti'ati li fathi Makkah. Wannan yaƙi shine farko, kuma shine ya nuna mana ƙarshe cewa lallai za a zo a buɗe Makka. Wannan alama ce aka faranta ma a sallam rai, yadda ka ci yaƙin Badar za ka zo ka koma garinka mu'azzaran, munassaran, muntasiran, muzaffara bi idnillah. Kuma haka aka yi, Annabi sallam ya koma garinsa yana kabbara, ya shiga garin Makka. Duk kofofin Makka ba inda aka yi masa farmaki da sai ƙofa guda ɗaya. A nan ma Khalid bin Walid ya gama da su, tuni suka gudu suka bar wajen. Aka ce duk wanda ya shiga ɗakin Allah ya zama amintacce, wanda shi gidan Abi Sufyan ya zama amintacce, amma duk wanda bai shiga nan ba to za a kama shi, sai wanda ya shiga gidansa ya rufe kansa ƙofa. Amma ka fito bakin titi, bakin hanya, takobi, to za a iya. Wannan hanya ce ta nuna mace lallai alfurqan, yaƙin Badar ya bambance, ya sa tsakani tsakanin gaskiya da ƙarya. An gane wane ne ahlullahi, waye ahlul shaitan, waye masu kadaita Allah, masu tauhidi, waye masu shirka, ina gaskiya take, ina ƴan ƙarya. Yakin Badar ya nuna mana cewa lallai mai gaskiya Allah na bashi nasara. Allah ka ba mu nasara. Bisa Allah cewa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an. Da abin da muka saukar bawan mu ranar furqan, ranar da jama'u guda biyu suka haɗu, jama'u na gaskiya da na ƙarya. In dai na gaskiya ne suka riƙe Allah da gaske, ko da ba su da makamai, ko da sanduna ne a hannunsu, Allah zai ba su. Kai ko da isga, kai ko da gashin akuya ko gashin kaji suka hahaɗa, Allah zai ba su nasara. Saboda abin ba ƙarfi ba ne, imani da takwa da tsoron Allah ake cin nasara. Dan ƙaramin misali, sabon ma'aikin sallam da suka ci daular Farisa, daular Roma, da makamai ne? Ba makamai ga su Laraba. Turs ɗinsu mai turs shine kamar garkuwa haka take, kamar ɗan farantin nan da ake sa naman sallah, wanda in ya kare kai ya kare kai, ya bar ƙirji a buɗe. In ka kare ƙirjinka, ka bar kanka a buɗe.
In ka kare tsakiya ka bi kafa da sama a buɗe. Shi kawai amfaninsa an kai maka sara ka tare da shi, amma ba kifiyoyi ba. Kaga kifiyoyin nan saboda yawansu da ƙarfinsu, idan tawagai ne mayaƙa suka haɗu suka harbo kifiya, sai kamar suna dishe rana saboda ƙarfinsu da yawansu. Su ko Roma an san garkuwarsu, in suka tsare ta a tsaye tana zuwa daidai wuyan mutum, sai su ɓuya a ciki su rufe kansu, ku ta harbi da kifiya. Haka sahabbai suka yi wayannan mutane. Kansu kwalkwali na ƙarfe, gaban ƙirjinsu ƙarfe, ƙafarsu ƙarfe, ga dawakai, ga masu, ga ƙwarewa, ga dabara ta yaƙi, ga iya fareti. In ku kuka yi kaza, ga wanda za su yi kaza bayan in kaza suka yi kaza, haka za su yi kaza. Amma Larabawa, wanda ganci da ɗan ya ɗaura zani, wani ba takalmi, wani takalminsa na fata ne. Su ne fa suka rubuta daular Roma fa, Byzantine, Roman Empire, Persian Empire. Da nukiliya ne ba da nukiliya, da jirage ba da jirage ba ne, lokacin Allah ne a ransu. Yanzu ko lokacin da muke sayan makaman muke kokawa sai mun yi nukiliya, ana ba ki nukiliya ba, sai mun yi nukiliya ba za ki nukiliya ba, ana ture mana hanci, ana jan kunnen mu, ana jan mu a ƙasa. Mun manta babban nukiliya, mece ce nukiliyar mu? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk musulman duniya sun watsar, ba Saudiyan ba, Iran din ba, ina, duk sun watsar, sun ɗauka nukiliya ta ce la ilaha illallah. Akwai garin da ake kinsa da kabbara Allahu akbar sai su rude. Yadda mun zo kin Sayyidina Ali dan ambata insha Allah. Daga cikin irin manya-manyan mu'jiza ta ma'aikin sallam da aka samu a wannan yaki shine al'umma kaɗan su ci nasara, su ci galaba akan al'umma mai ɗimbin yawa. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Sau nawa Allah yake ba da irin wannan misalai? Fi'atan qalila, jama'u kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, suke cin nasara akan jama'u masu ɗimbin yawa. Amma me? Bi iznillah, da ikon Ubangiji, ba dabara ba, ba da makirci ba, ikon Allah. Kuma a wannan yaƙi sai da aka raraka Qurayshawa su 1000, aka raraka su. Sai na Umar ke cewa ina karanta wannan aya ban san ma'anarta ba, sayuhzamul jam'u yuwalluna dubur. Sai a yaƙin Badar na gane. Yace man huwal jam, wani jam'i ne za a raraka su su fita a guje su juya baya? Idan aka yaƙin Badar ya ga mutane wajen 800, 900, 1000 sun juya a guje. To wake ba da wannan iko? Allah ne. A wannan yaƙi mala'iku sun shigo sun kafaɗa da kafaɗa da muminai. Akwai sahaban da ya boni da kashe shi, sai kan ya kai duka ya kai sara, an sara fuskar kafarin tare mai gida biyu. Yake an ce taqaddam ya Haizu, kawai sauke yaji taqaddam ya Haizu, ya duba bai kowa ba. Ya ga ba ya sallam ga abin da ya ji, ga abin da ya faru. Yace zalika madadun min sama'i thalitha. Asal ce madad agaji ne na gaggawa aka turo wasu mala'iku su kawo first aid na gaggawa a take daga sama ta uku. Na sallam ya addu'a, addu'a da bai taɓa irin ta ba sai dai bayan haka. Sallallahu alaihi wasallam yana addu'a mayafinsa har faɗuwa yake. Inda Abu ke cewa kafaka munashadaka rabbuk, so munashadaka rabbuk ya ishe ka yadda kake wa Ubangijinka addu'a haka, Ubangijinka ya ji ka. Sallallahu alaihi wasallam. A wannan yaƙi za mu ga tsoron Allah shine cin nasara. Walaqad nasarakum Allahu bi Badr wa antum adilla. Ashe hanyar da Allah Ubangiji ke taimakon bayan Allah, ka kasance dalil wulaƙantacce, baka da haulin wala quwwa sai Allah, baka da dabara, baka da ƙarfi sai ga Allah. Amma duk lokacin da kace kana da dabara, kana da ƙarfi sai Allah, baka da wayanka ya baka da ƙarfinka, to ka ce kana da shi, Allah zai maka sai ya baka. Amma sahabbai ba su da ƙarfi sai Allah, ba su da dabara sai Allah. Allah ce wa qad nasarakumullah, tabbaci hakika Allah ba ku nasara, ya ba musulmi nasara. Sai Allah ya ce me? Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, ko da ku gode wa Allah. Ashe tsoron Allah da kankan da kai nasara ce, amma girman kai da wayo da barin tsoron Allah halaka ce da musiba. A wannan yaƙi na Badar an kashe kafirai ɗaya ɗaya har 70.
Ɗaya 70. An kama ribatattun yaƙi guda 70, an kashe manya-manyan gumaguman wanda suka wato ummul khaba'isi, algungumai na yaƙan sanadi da Quraysh, gumaguman Quraysh da suka jawo sai an yaƙin Badar. Yace su fito. Wanda daga cikin su yake ce a'a, ai tunda Abu Sufyan ya tsira, annabi Muhammad bai kama shi ba, kawai mu zauna ba sai mun yaƙi ba. Wani ce kalla, ya ce kaga mu tsoraci, ai sai mun je Badar mun fito da mawaka, sun fito da raƙuma, an ci nama, an yi waƙa, an yi raye-raye, sun gama da Muhammadu. Quraysha, mutanen ƙabilun Laraba su ji labarin abin da suka yi dan a tsorata da su. Ashe ma ba dan Allah suka fito, ri'a'an nas, dan riya, dan mutane su gani. Allah ko ya ɗauki hancinsa ya turmuka a cikin ƙasa. Aka kama guda 70 daga cikin manya-manya wanda inda dabara ce ba ka kama su. To da sahabbai mutane biyu ne kadai masu doki, mahaya biyu ne kadai, raƙumi guda 70. Raƙun mutane uku ne suke hawa, mutum uku ko mutum bakwai akan raƙumi ɗaya. Wane ya hau ya soka, wane ya hau ya soka, sai a zo ko inda raƙumi shi kadai zai tafi sai mutu. Me suka tafi? Sun tafi neman ayari. Ayari mayaƙa ne? A'a. Ayari masu takobunan nawa ne? Kaɗan ne, ba mayaƙa ba ne. Dukiya gare su, su kare dukiyarsu, ba yaƙi za su ba. Wanda ya zo da shirin yaƙi. Amma Allah ba musulmi nasara, ya ba su ƙarfin zuciya. Wannan yaƙi na Badar ya sanya kwarjini a garuruwan da suke kewaye da Madina. Ya sanya Annabi sallam ma'aiki ya sanya masa ne kwarjini da sahabbansa da darajarsu. Su 300 da ‘yan kai suka gama da 1000. Ashe Muhammad ya yi ƙarfi, sai kowa ya fara shan jinin jikinsa. Ya ba su kowa askariya, ko da baka zo ka ga dawakan nasu ba da abin yaƙi nasu, amma za ka tsorata. Sannan Allah ya halatta musu ganima, aka fara cin ganima a yaƙin Badar. An ba su mai kowa, mai ƙarfi, mai economy da tattalin arziki. Ashe da'awa ba ta tafiya sai da dawa. Kamar da liman in bai ci ya ƙoshi ba, ba zai iya waduwa ba. Zai sallar magariba sai muku raka'a biyu. Wanda bai seti ba. Hanya Allah sai da abinci. In ba ka dinga suma kenan. Kaga wani mutum ɗan rami mai da kashi ya ɗauko ta yan zalaika ta shiga fiye naci da wata hularsa ya kwame zai yi takafi. Ba abinci a cikinsa, nan da nan zai suma. Ku ga ku kai shi asibiti kada ya mutu a wajen ku. Amma ka ci abinci ka bauta wa Allah. Ka yi numfashi cikin ni'imar da Allah ya baka, ka gode wa Allah, Allah ƙara maka. A irin wannan rana gurguje, sai na Ali ibn Abi Talib a shekara ta 40 bacin jima'i sallam, wani mugu azzalimi makiri alaihi la'inullah ya kai masa farmaki ya kashe sai na Ali, ya amfani da hanjara, wata wuka mai poison a garin Kufa a lokacin sallah asuba, ya cika masa wannan wuka. Wani suka ce akan wuyansa, tunda nan ne inda jini ke bulbulowa, ya cika masa makasa. Sai na Ali shine Abul Hasan, dan uwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babarsa Fatima binti Sa'ad aw binti Asad, matarsa Fatima binti Rasulillah. Wannan bawan Allah namiji ne, ba a taɓa saninsa da tsoro ba, jarumi ne, shine shugaban jarumai sai na Ali. Duk abin da ya sa gaba ya sa gaba ke. Kuma ga shi ga tawalu, ga gudun duniya. Sai ya kwanta a ƙasa, sannan ya zo shi na bacci a ƙasa, ya ce ya aba turab, ya baban ƙasa, wato saboda a ƙasa yake ba ruwansa, ɗan garo yake a garin Madina, ya samu halal ɗinsa. Lokacin da aka zo yaƙin Khaibar, aka kasa cin nasara. Suna da wani mayaƙi wanda ke shahararren mayaƙi ne, Marhabu sunansa. Ya fito, wa zai fito da shi? Irin sahabbai ya fita suka yi karan batta. Marhabu ya kawo masa duka sara, sahabin ya tare da garkuwarsa. Shi kuma da ya kai dukan, takobin ya kewaye ya dawo ya same shi.
Haka Allah ya kaddara ya faɗi shahidan. Na sallam yake cewa gadan, gobe zan ba da tuta li rajulin, ga wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, wanda ke san Allah da manzansa, wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa suna son sa. Aka zo aka taru, ake jira ce na Ali, na san Ali. Ake na nan ya shaki Ramadan, idan sana ciwo irin Apollo ɗin nan mai kama gaba ki ɗaya, kusan ma sai da aka ja hannunsa baya gani. A sallan ya tofi a fuskarsa, a take idan ne ya buɗe, sallallahu alaihi wasallam. Ya bashi tutar, ya fito fili. Wannan Marhabu yana yaban kansa, yana waƙe-waƙe. Sau da wannan waƙan ma ka faɗe ta shirme ne, za ka ci sai na Ali. Ya ce a nan lazi sammatni ummi Haidara, akilukum bisayfi kayla sandara, laythun bi ghabatin shidadin qaswara. Yace ni ne wanda babata ta kira ni Haidara. Haidar daga cikin sunayen zaki. Zaki an ce a larabci yana da suna guda 200 da yan kai. Zaki kawai ka kalli siffofinsa, mai kwarjini, mai manyan idanu, mai gashi, mai gurnani. Kukansa aka ce gidan zu daga wajen da lokacin gari ya yawa, daga Umar bin Khattab ana jin gurnanin zaki a gidan zu. Amma yanzu kowa ya kunna inji, kowa ya kunna kaza da AC, ba jin kowai ƙanƙanin motoci. Amma da daga Umar bin Khattab wajen dangi ɗin nan, in zaki ya kururuwa a gidan zu ana jin. To ga mutum, za ka kalli mutum mai kakkausan murya ma, cika wannan kamar zaki. Aka ce lokacin da babarsa ta haife shi, Fatima binta Asad, sai sanya masa suna Asad, sunan babanta zaki. Abu Talib baya nan, babansa da ya dawo sai sanya masa Ali. To a jikinsa akwai siffar zaki. Za ga mata suna son wannan sa sunan babansu ko da makamanta haka. Yace laysun bi ghabatin shidadin qaswara. Yace zaki ne bi ghabat, a dazuzzuka. A wata riwaya ya ce karihal manzara, wato siffarsa mummuna mai ban tsoro. Ka san abin tsoro sai ya rubuta mutum. Aka ce me yasa ya ce masa shi Haidar shi zaki ne? Aka ce wannan Marhab din yayi mafarki cewa zaki ya kashe shi. Da suka har su biyu sai tuna masa wannan mafarkin nasa. Shi yasa wato wani sa'in yaƙi ba ƙarfi ba ne, dabara ce. Sai ga kakkausan mutum yana ɗaukan injin mota, sai ga ɗan ƙarami ya zo kwes ya gama da shi, ya masa yadda dabara ya gama da shi. An san wani a yaƙi, a filin yaƙi, wanda suka ji tarihin yaƙe-yaƙe na da wanda ake jiki da jiki, ana ganin irin wannan. Ko al'ada ya saba al'ada, al'ada daman ƙato da ki mara ƙarfi. To amma sai a samu mara ƙarfin da shi ya kashe mai ƙarfi. Aka tambayi Antar bin Shaddad, shi ma wani mayaƙi ne a zamanin jahiliya, wanda ma kusan ba a samu mayaƙi irinsa ba. Babarsa baƙa ce, ya Habasha, babansa Balarabe. Aka ce ya aka kake iya ruguza masu ƙarfin da suka yi aka suka yi shuhura, aka san su da ƙarfi a filin yaƙi? Yace in na gan shi sai na kalli ɗan cikwikwiye a kusa da shi, sai masa dukan kwaf ɗaya. Yace ga ƙarfi na daman, ga kuma ɗan cikwikwiye ne, duka ɗaya ko numfashi ɗaya ba zai ba, ya tafi lahira. Sai na gefe na sai haka haka dukan da ya masa ya tafi lahira, ya sa masa mai tsoro. Haka sai na Ali sanya masa tsoro a cikin zuciyarsa. Daga cikin harkar da ake karya kafar abokin gaba ko wanda yake fuskantar ka, ka sa masa tsoro, sai ga Allah baka nasara a kansa. Yace akilukum bisayfi kayla sandara, ya ce zan dinga kai muku farmaki da kilo da skeli, yadda ake skeli yake kwaso abin aunawa, yake kwaso, yake abin auna, yake aunawa. Kaila sandara, haka zai dinga kwaso rayukan da kawukan. Yadda aka sa hatsi, hatsi nawa za ka sa a skeli da yawa, haka idan kwaso kawukan su yana zubarwa a ƙasa. Sai na wannan alfaharin ya halatta a yi, amma a nan a cikin musulmi kamata kai alfahari irin wannan ba. Yakin Uhud, an sallama ga cikin sahabbansa yana tafiya ya tabaktar, yana bubbudawa. Yace hadil mishya, wannan an san wannan tafiyar Allah yana son ta sai a nan, ko Allah baya son ta sai a nan. Bai halatta ba kai wani tafiya ta girman kai a cikin musulmi, amma a wajen abokin gaba ka nuna musu izza, innal izzata lillahi wa lirrasul. Kar ka nuna kaskanci, ko da baka da kuɗi, ko da baka da ƙarfi, dan kashi ne kai, dan buɗe kashin kaɗan sanan tsorata. A irin wannan rana Ruqayya ɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, matar Sayyida Usman, ita ma Allah da kiranta a shekara ta biyu bacin yaƙin Badar. A Wannan rana har ila yau babban malami Imam Zuhri Abubakar Muhammad bin Muslim, malam malamai, malamin su Imam Malik, sai malamin su Ibn Rahuya, malamin su Imam Al-Auza'i, malamin su wato Ibn Munkadir, malami na hujja wanda ya shahara, ya kasance duk abin da ya ji shi ya zauna a kansa. Mawsu'a ce, encyclopedia na hadisi, shine Imam Zuhri, wanda saboda yawan hadisansa abokan gaba suka sanya shi a gaba don su bata hadisansa. To amma dai wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan shine a taƙaice game da abin da ya faru a wannan rana ta yau. Akwai abubuwa da yawa, amma dai mun takaita. Kamun shiga tafsiri, jiya an kawo wata tambaya wanda muka ce babu lokaci kuma tana da yawa, za mu ɗan karanta ta insha Allah a gurguje. Tamam. Mai tambaya ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara malam nisan kwana da lafiya tare da basira mai albarka. Allah ya ƙara mana gabaki ɗaya, ya kuma ji kan iyayenmu da rahma. Malam, tambaya ta a nan guda biyu ce. Tambaya ta farko ita ce, malam, dan Allah ya halatta hakan, ji Hausarsa, ba haram ba ne, ko kuma hakan haramun ne? Tambayar ita ce, idan ina karanta Alkur'ani mai girma, malam, tsabar farin ciki da shauƙin karanta Alkur'ani da yake sa ni sai in ji ina son rungume Ƙur'ani ko na rungume shi a ƙirjina, sannan in sumbance shi, wato sumbanci bangon Ƙur'ani. Sannan ya ce yana yaye masa ko yana yaye min duk wata damuwa ta rayuwarsa. Na'am, Qur'ani yana yaye rayuwa ko bakin ciki na rayuwa, ko kuma ya ƙara maka tsawon rai ko ya rage maka ta hanyar yadda kake amfani da ma'anar Qur'ani wajen aikata shi. Idan kana bibiyar abin da Qur'ani ke faɗa, musamman sada zumunci, mutum zai samu tsawon rai. Hadisi ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma mutum baya sanin me Qur'ani ke faɗa, sai dai harshen ne kawai ke faɗa, kaga wannan hukuncin sa na gare shi. Magana akan rungume Qur'ani sannan sumbanta Alqur'ani duk abu ɗaya ne, duk nuna soyayya ne. Nuna soyayya ga abin da ya dace a so shi, ya wajaba a so shi, ibada ce, ibada ce. Sallam yana rungumar ƴaƴansa, yana sumbantar jikokinsa Hassan da Husaini, yana sumbantar matarsa, yana rungume matarsa, abin da ake so. To haka za ga Larabawa suna yi wa iyayensu, kaga alama cewa abu ne mutawaras alaihi, an gado. Ya su rungume iyayensu, iyaye su rungume ƴaƴansu, wanda ake so ake rungumewa. To na ka ɗauko muhabba, soyayya, aka rungume Qur'ani, babu laifi. To amma shin Sallam yayi haka? Sahabbai sun rungume Qur'ani ko sun kisan ɗinsa? Wannan shine abin da ya kamata a duba. Ba wani hadisi da ya inganta da zuwa sallam ko sahabbai cewa suna rungume Qur'ani, sai abin da aka rawaito daga Ikrima ibn Abi Jahl. Shi ma malaman hadisi suna magana, suna ta babu akan ingancin wannan batu. Kace ya ɗaukan Qur'ani sai ya rungume shi, ce hada kalamu rabbi, wannan maganar Ubangiji na, hada kalamu rabbi. To kuma shin aikin sahabi hujja ne a nan? Za ka yi aiki da aikin sahabi a irin wannan ɓangaren? Wannan abin tambaya ne. Babu laifi mutum ya wani lokacin, amma kada ya sa wa kansa dole sai ya yi ko ya ɗauka ibada ce. In ka ce ibada ce, kana buƙatar ka kafa wa kanka hujja ranar gobe kiyama. Me yasa ka yi? Ina hujjar? Saboda addinin Allah ba a yin sadaka. Za ka duk abubuwan rayuwa an ba mu tsari, an ba mu tsari. Ilimin makanikanci akwai principles ɗinsu da dokokinsu. Basic information akwai abin da za ka yi ko haɗa wutan nan, negative, positive da neutral, akwai abin da in ka haɗa ba zai baka wuta ba, duk inda kai ba zai baka wuta ba. Dole sai ka bi tsarin nan, in ka haɗa kaza da kai ya baka wuta. Haka ilimin medicine da wasu abubuwa, haɗa magani da magani ya baka kaza, sai ka bi tsarin nan da aka yi, in baka baka haɗa ba. To haka ma addinin Allah yake. Bisa Allah ka mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai nuna mana yadda zaka bauta wa Allah a cikin addininsa. Asalin mai karanta mana Qur'ani, ya mana sharhin addinin nan a cikin sunnoninsa, yadda za mu gane me addinin. Ka haɗa kaza da kaza ya baka aljanna ta bakwai. Ka haɗa kaza da kaza ya baka aljanna ta ƙasa. Ka haɗa kaza da kaza ya baka aljanna can kusa da annabi. Amma ka kirkiro naka ka tura wannan ka ce za ka yi naka, to wannan ka shigo da abu sabo.
Irin wannan ita ce tambayarsa ta biyu, ya ce idan zan fara karatun Alƙur'ani sai ne salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin Annabi sallallahu ibada ne. Salatin Annabi ko yaushe ga dinga salatin Annabi, ba sai karanta Alƙur'ani ba. Shi in zai karanta Qur'ani sai dawa kansa zai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya yi istighfari sau uku, sannan ya ta'awizi, ya basmala, sannan ya karanta Alƙur'ani. Dokoki guda biyar. Wa ya dora maka? A na ka gani wannan tsarin? Baka da hujja, ba inda aka ce ai haka. Amma sai ɗauko ayyukan alkhairi ga baki ɗaya ya haɗa su guri ɗaya. To haka shi ɗan yake, ina so ya ɓatar da kai, sai ya sa maka kai abin da ma annabi bai bace. Aka kafa annabin ma, tunda annabi baya salatin annabi da ganta alqur'ani, baya istighfari uku inda ganta alqur'ani. Abin da aka ba mu dama shine fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, kai ta'awizi, ana kanta bismillah, shikenan. To amma ka hada salatin annabi da qur'ani ko ne zaman kansa yake. Akwai dokokin shari'a ta bayar, kai salatin annabi 10 ko 100 da safe, kai 10 ko 100 da yammaci. Idan an baji Musa kamar salati kace sallallahu alaihi wasallam. A rayuwarka awa 24 ka kasance tana kallon irin tsarin rayuwar ma'aikin sa sallallahu, shikenan. Amma ka ɗauko salatin annabi ka haɗa shi da alqur'ani, wannan kai bid'a. Duk da cewa abin alheri ne. Istighfari abu ne mai kyau, sallam yana istighfari a zama ɗaya sau 70 ko sau 100. Amma ka ɗauko shi ka haɗa shi da karatun alƙur'ani, ka yi bid'a. Shi addinin na Allah ne, sannan annabi ne. Kada ka musu abin da ba su kawo ba. Duk abin da ka kawo ba irin nasu ba, ka ce ka fi su zani kenan. Ka fi Allah sanin addininsa, ka fi annabi sanin addininsa. To yasa fa wanda suke cewa addinin ka bidiyoyin nan ba, yasa musulunci fa ya rayu har yanzu, da yanzu mun zama kiristoci. Da nan sai mu muku nan dan daki a nan waje. Duk wannan shigo masallaci da katuwar jakarsa, sai ka je banki ka kwaso kuɗi, in baka ba za a gafarta maka ba. Mun zama coci. Kana so Yesu Almasihu ya gafarta maka, ka dinga ba masallaci kuɗi. Da musulunci ya koma coci. Mutumin da yana ya dangwala kansa cikin sabon Allah shi ke gafartawa mai sabo. To da bidiyoyi su goge ayar littafin, su ƙara wata. Allah duk ya kare alƙur'ani, ya kare musulunci. To a hir da faɗawa da shishigi a addinin Allah. Kana so ka tsira ka rabauta? Hadisi nan da muka taɓa kawo shi a sallam, idan an zo cin tafkinsa sai ga mutane masu farar fuska, masu farar hannaye da ƙafafunsu, alamar masallata ne, suna alwala, suna sallah. Ka san mai sallah mai alwala zai azumi, zai karatun alƙur'ani, zai zikiri, zai salatin annabi. Sai mala'iku su dakatar da su banda wayannan. Yace a ummati, al'ummata, wata sahabbaina, sahabbaina. Yace ma tadri ma ahdathu ba'dak, ba san me suka yi bayan ka ba. Fa innahum ghayyaru wa badalu, sun canza addinin ka, sun kawo sabo. Sabo shine matsalar. Ka kawo sabon da annabi bai yi shi ba shine matsalar. Ko da waya ka so ko agogo ko kwamfuta, sai ka bi tsarin da ake bi sannan ka buɗe. To addinin Allah shine mutum sai abin da ya ga dama, ba ka bi tsarin da annabi ya kawo ba, sai ka fara haban bami ka ce ba a san annabi, ba a san kaza, an ki, ba za a baka more ba, sai ka bi tsarin annabi. Allah ya gyara mana. Saboda wannan mai tambayar, Allah ya sakanta masa alkhairi, ya kawo tambaya mai amfani. Kuma muna fata ƴan uwa kada sai Allah shi shigi. Kuma wannan shedan cutar zai, wallahi sai ana ci karatun nan gaba. Sai na salatin annabi, na yi istighfari uku, sannan na yi mai ta'awizi, bas muna sanan karatu. Wanda ce yi haƙuri, salatin annabi ba a yi sai da alwala, baka da alwala ba sai ka yi ba. Istighfari uku yayi yawa, ɗaya za ka yi, sai ya hana shi ma karatun watan. Na? To in ya ƙara masa mako wannan daban. Ina nufi wato kaɗan ɗin ma sai ka kasa yi wata ran, saboda ka lodo abubuwa guda biyar. Ka lodo abubuwa guda biyar. To duk abin da shari'a ta baka mai sauƙi, ka ɗauki ka rungume ta. Iza shari'a ta nuna mana in za ka karanta sura, fara da bismillah. In tsakiya ne, ta'awizi. Abdullah bin Abbas yake cewa muna gane sabon sura ta zo, na sallama ce bismillahir rahmanir rahim. Muddin za ka karanta tsakiyar sura ba farko ba, ta'awizi za ka yi. Amalan bil aya. Wa za qara'tum al-Qur'ana fasta'id billahi min shaitan. Shikenan.
Wannan tsari aka bi, insha Allah an faɗa gwadabe. Allah ya sa mu dace. Malam zai karanta mana aya ta 22. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gargaɗi, ya ba mu ƙa'idoji da tsari wajen idan mutum ya zo canza aure, ya canza saki ɗaya matar ya ƙaro wata, akwai tsarin da aka bayar na shari'a. Kada mutum ya huce haushi akan tsohuwar matar dan zai sabon mata, kada ya cizguna mata, kuma ya fi ƙarfin ya ba da abin da ya riga ya bayar kuma ya ce zai ƙwace. Qur'ani yana mana wa kaifa ta'khudhuhu qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah ya tuna falalar take tsakanin miji da mata, alkhairai kala kala, wani abun ba a faɗa sa, ba wanda san sirrin sai mai miji da mata kadai, wanda ba su shiga ba san wannan labari. Sai Allah ya sake kawo dokoki da tsari akan auratayya, ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa. Wawu ala hasma qablaha lamun nahi, la ta hani ce. La tankihu haramun ne ku aura. Ai ayyuhal mu'minuna, ku mu'minai, ai la tatazawwaju imra'atal abi aw al jadd. Kada mutum ya auri matar babansa ko matar kakansa. Bi ma'ana baban ya aura ya saki, ko baban ya mutu ya bata, ko kakan ne ya aura ya saki, ko kuma ya mutu ya bata, to kai ɗa kada ka aura. Abin da ake nufi nan ba babarsa ba, daman bai taɓa kawo a hankalci a ce mutum ya auri babarsa ba, sai dai matar babansa. Ai ma nakaha aba'akum minan nisa illa ma qad salaf, ai illa ma qad madha, sai abin da ya shige, bi ma'ana qabla at-tahrim, kafin a hana, kafin wannan aya ta zo, duk abin da mutum ya kafin ita babu laifi, amma bacin nan duk abin da mutum ya yi ya faɗa kan laifi, yadda za mu faɗi hukuncin wanda ya aikata haka. Innahu, irin wannan aiki, mutum ya auri matar babansa ko kakansa, ya kasance mai fahisha, ya zama alfasha. Suka ce alfasha duk wani abin ki, duk abin da yake mummunan abu ne shine alfasha. Wani suka ce irin wannan ya zama zina, Allah ya mu da ita. Yace shine mutum ya auri matar babansa, ya fahishan shadidatal maqt, fahisha ce mummuna, maktan bi ma'ana mamqutan, mabbunan abin ki wanda mutum baya so, mutum zai killace kansa, mutum zai ji ya bar wajen, mutum ya ji kamar zai amai. Matar baban ka aura, ba mutunci ba kima. Wasa a sabila, tur da irin wannan hanya, bi ma'ana wannan aya ta mugusta, wannan hanya ta mugusta, sabilan ya lalace a ce irin wannan al'amari mutum yake masa. Allah ya shi. Ibn Kathir ya kawo wasu batutuwa wanda ina jin za mu karanta su a gurguje, lokaci ya kusan tafiya. Yace wannan aya ya haramu Allah aw yuharrimu Allah ta'ala zawjatil aba'i takrumatan lahu. Allah ya hana ‘ya'ya su aure matekun iyaye dan karrama iyaye, mutunta iyaye, girmama su, wa idaman wa ihtiraman an tuta'a min ba'di. Yace Allah ya ba su ihtiram, ya mutunta su, ya ba su karamci, ya girmama su dan kada a taba matekun su bayan su. Yace hatta innaha la tuhramu anil ibni bi mujarrad al aqdi alaiha. Yace wannan matar baban tana zama haramtacciya ga ɗa muddin baban ya je an ɗaura aure kawai sai ya fasa, bai tare da ita ba, to haramun ne ɗan ya ce zai aura. Wa hadha amrun mujma'un alaihi, wannan al'amari an sami ijma'in malamai akan sa. Wannan aya tana da sabbin nuzul. Ibn Kathir ya kawo, Ibn Abi Hatim ya kawo daga babansa riwaya daga rajulun min al-ansar. To wannan riwayar da take rajulun min al-ansar, hadisin akwai magana a kansa, amma dai ya zo da hanyoyi da dama, bi shawahidihi yataqawwa insha Allah. Qala, ya ce lamma tuwfiya Abu Qais, a yayin da Abu Qais ya rasu, shine Ibn al-Aslat, wa kana min salihi al-ansar, ya kasance daga cikin salihan bayi, mutanen kirki daga Lansarawa, mutanen Madina. Fa khataba ibnuhu Qais imra'ata, sai dan wannan bawan Allah Abu Qais, to ɗansa sai nemi matarsa. Fa qala, sai tace, wannan za a ba mu ladabin yadda ake idan mace aka nemi aurenta, yadda za ta ba da amsa.
Sai ta ce masa, innama u'idduka waladan ko a'adduka waladan, wato ina ƙirga ka ko na ɗauke ka waladan, ɗa ne gare ni, to da kai ɗan mijina ne. Wa anta min salihi qaumika, kai wanda cikin mutane salihan bayi daga cikin mutanenka ko kabilarka, wato ta yabe shi. Yasa daga cikin abin da ake yi idan miji ya zo neman aure, mata ba ta so, yabansa za ta yabe shi, mutumin arziki irin ka, wane ne zai ce ba san irin ku, sai dai kun bi ƙarfin mu. In yi magana ki ce ai kun bi ƙarfin mu, sai sake magana ki ce ai ka bi ƙarfin mu, to sai ya gane. Amma ke yabe shi, kada a ce ba a san, kada a wulaƙanta shi. Wanda ba da tsoron Allah sai tafi ina? Gidan malamai ko bokaye, kai ba malamai ba. Allah shi dai su. Tace walakin ati da sallam, tace sai dai zan je jama'in sallam, fa asta'mira, zan tambayi umarninsa ne, nemi umarninsa, in ya ba da dama na yi sai ne. Fa atat rasul sallallahu alaihi wasallam fa qala, sace inna aba Qais tufi, hakika Abu Qais, wato mijinta kenan, ya rasu. Fa qala khairan, tace alsa alkhairi ne, sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, san tace inna ibnahu Qaisan khatabani, kaga ɗansa Qais ya nemi aure na. Wa huwa min salihi qaumi, daga cikin mutane masu hankali da cikin kabilarsa. Wa innama kuntu a'udduhu waladan fama tara, tace ni na ɗaukan sa kamar ɗani a gare ni, ya kake gani? Fa qala laha, sai ce mata, ma ki kin sa sallam, tace irji ila baitiki, ki koma gida, wato sako zai zo, amsa ta. Qala fa nazalat al aya, sai Allah suka da wannan aya, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa, lalle kada ku auri abin da iyayenku suka aura kafin ku daga cikin mateku, kada ku aikata haka. Ibn Jarir Tabari ya rawaito daga Al-Qasim قال حدثنا حسين قال حدثنا حجاج عن ابن جريج عن عكرمة في قوله ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم, ya ce haka wannan abu ya sauka, nazalat fi Abi Qais, ta sauka akan Abu Qais da ya mutu. Kalli ikon Allah, shi Abu Qais ya mutu, amma aya ta sauka saboda shi, ɗansa ya jawo masa. Haka Allah yake abu, shi ya mutu bai san me ya faru ba, amma akan matarsa da ɗansa Allah ya sauko da Alqur'ani dan ba da izina da ba da wa'azi. Imam Al-Qurtubi yake faɗa a mujallad na 5 shafi na 68, ya ce ma nakaha, abinda ake nufi a nan annikah bi ma'anan nisa, wato aure na nikah, saboda akwai nikah wanda yake tamayul ashjari ko afsanu shajara, reshen bishiya da bishiya su haɗu, ai tanakaha ba'du ashjari shajarati ko afsanu shajarati ba'daha bi ba'd, idan rassan bishiya wannan bishiyar daban wanda suka shiga ciki, shi ma tanakaha. To a nan ana nufi minan nisa'i daga mace. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi al'af, daura aure, muddin uba ya daura aure kada ɗa ya ce zai iya daura aure ga wannan mata. Ai nikaha abaikum alfasid, auren da mahaifinku suka daura kuma ya lalace kada ka shiga. Shine al-mukhalif li dinillah, wanda ya saba wa addinin Allah. Idan Allah qad ahkama wajhan nikahi, saboda Allah ya hukunta, ya ba da hukunci da tsare-tsare, wa fassala shurutahu, kuma ya tafsili filla filla game da sharaɗan aure da yadda za a yi. Wannan shine ra'ayin Imam Tabari ya ɗauka a bisa wannan bayani. Sannan Imam Qurtubi ya ɗora akan cewa wasu na ganin ma'anar wannan aya, wa qila murad bil aya an-nahyu an yafa ar-rajul imra'atan, shine haramcin mutum ya taɓa matar da wati'aha al'aba, iyaye sun taɓa ta amma ta hanyar zina. Wannan a zamanin jahiliya kenan ake magana. A zamanin jahiliya baban sai je zina da mata, to bai halatta shi ɗan ya je neme ta a zina ba, sai dai ya halatta ya neme ta ta hanyar aure a zamanin jahiliya. Wannan wata fasara ce da wasu malamai suke yi, suka ce idan haka ne ya halatta ya neme ta saboda babansa ya neme ta hanyar mai shari'a, a'a, ta hanyar sabon Allah, to sai ya nema ta hanyar mai, ta hanyar shari'a. Da wasu malaman yanzu ma suna ganin wannan haka ne. To amma mafi alkhairi al'aliyaqu ya fi dacewa mutum ya kauce wannan hanya gabaki ɗaya. Gida da yawa Allah ya mutum da gida da yawa, mutum ya je gidan da Allah ya rubuta masa. Allah ka samu dace. Imam Shinqiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan, mujallal na shafi na 276, yake cewa la tankihu ma naka aba'ukum nisa. Naha Allah ta'ala fi hadhihi al-aya al-karima an nikah al-mar'ati allati nakaha al. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hani ga auri matar da take matan mahaifi ce, mahaifi ya aure ta, to haramun ne ka aure ta. Amma wa lam yubayyin mal muradu bi nikahil ab.
Amma bai ai mana bayanin me ake nufi ma nakaha aba'ukum. Nan nikah ake nufi bi mujarrad aqdin nikah, kai a daura aure, ko ana nufin la budda min aljima, sai baban ya kusanci ta kusantuwa ta aure? Inda kowanne akwai bambanci. Idan aka ce kusantuwa ta aure ce, bi ma'ana to ashe ya halatta mutum ya nemi matar da babansa ya daura mata aure amma bai kusance ta ba, tunda abin da ake nufi ayar an haramta maka ka kusanci matar da mahaifi ya kusance ta. To idan kuma ɗaurin auren ma ake harawa, kaga ma maganar ma ɗaurin auren ma ko maganar kusanta jima'i bai taso ba. Tun farko in dai an ɗaura auren da baban, kai kuma ba bai halatta ba gare ka kace zaka faɗa cikin wajen. Malam ya sake cewa sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ma'anar nikah a wani gurin da sunan an-nikah yutlaq ala al-aqd wahdahu, cewa kalmar nikah ce ta zo aure amma ana nufin ɗaurin aure. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna ku imani, idan nakahtumul mu'minat, idan kuka aure mata mu'minai, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku taba su. An ɗaura aure kafin ka taba su. To haka an ce an ɗaura aure, nikah, lafazin nikah, ashe lafazin nikah yana fadawa akan me? Ɗaura aure ba a taɓa mata ba. Malam ya ce fasarraha bi annahu nikah wa annahu la masisa fi. Ya bayyana a wannan aya cewa nikah aure ne, ɗaurin aure aure ne, amma ba a taɓa juna ba. Yace wa qad ajma al ulama ala anna man aqada alaiha al ab harumat ala ibni, cewa malamai sun sami ijma'i cewa duk matar da uba ya ɗaura aurenta to ta haramta gada, wa in lam yamassaha al abu, ko da baban bai taɓa ta ba. Wa kadhalika aqdul ibn, haka ma idan ɗaya ya ɗaura aure da mata, ko da ɗan bai kusance ta ba, ta haramta ga baba. Ka san akwai baban da shi ya gana jiya, ya gana yau, yana ganin na gobe. Allah shirye shi. Ya yi na zamaninsa, shi a zamaninsa ma na yansa suke, ya zo ya na yansa, ya sa'o'insa, ya na ƴaƴansa. Tun baka hana shi ba sai na jikoki kuma. Wani baya hakura. To irin wannan a gaya masa a kul ka kalli inda ɗanka ya kalla, ka fi ƙarfi, ka fi ƙarfi. In ma baka ƙarfi, shari'a ta hana mutum ya riƙe mutuncinsa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala atlaqa lafazin nikah fi aya, a wata aya ta daban, muridan bihi aljima', ina nufin jima'i, amma lafazin nikah ake nufi. Kamar mutumin da ya saki matarsa, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, yake hatta tankiha zawjan ghayra, lafazin nikah. Wala tankihu ma nakaha, nikah. To kaga lafazin nikah ne. To nan an ce fa in talaqaha, idan ya saki matarsa, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi, hatta tankiha zawjan ghayra, hatta ta auri wani mijin daban. A wasu ya fassara mana hatta tankiha zawjan ghayra me ake nufi, ya ba mu arwayar matar Rifa'a al-Qurazi, ya ce hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki. Daga jin wannan ka san me ake nufi. Hatta tazuqi usailatahu, har sai kin ɗanɗani zaƙin sa, shi ma ya ɗanɗani zaƙin shi. Yasa mutum ya daina gaggawa saki, in ba ka sai kasa kiyamul laili, ya kasa sallah asuba, azumin Ramadan ma ya kasa yi. Ko da ya kuskure ya yaƙo ya yaƙo ya jefa matarsa da saki uku, ya je wajen malamai su gyara, ba zai gyara ba. Dole sai matar nan ta tafi gidan wani, kun bai hankali wata je wajen abokin hamayyarsa, shi kuma ya damƙe ya ce da ba Allah ya haɗa mu in ba da ke ba. Shekara 100 za su yi tare bai sake ta ba wallahi. To mutum kada ya ganganci ga cin abin da ke ɓata a rayuwar mutane irin wannan. A yi haƙuri da ƙawarir, mata ƙawarir ne kamar gilas. Ba ci aka kai sassauci da su ba su kare doka Allah su rena ka, a'a, wajen mu'amala. Sai ake so mutum ya dinga canza mu'amalolinsa da dabarunsa, hikima kala kala, ba hikima ɗaya ba. Kada ka yadda matarka ta gane dabarar ka guda ɗaya. Qawluhu, faɗin sa, illa ma qad salaf, sai dai abin da ya shige. Ibn Kathir yake faɗa illa ma qad salaf, ya ce wannan ayar kan faɗin tabaraka wa ta'ala wacce za mu zo inda lokaci gobe insha Allah, kama qala wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Haka ma haramun ne mutum ya haɗa mata ya da kanwa, yaya da kanwa guri ɗaya suna ƙarƙashin sa, haramun. Illa ma qad salaf, sai abin da ya shuɗe ya gabata, da an yi amma yanzu haramun. Kala ya ce wa qad fa'ala dhalika Kinana ibn Khuzaimah, ya ce Kinana dan Khuzaimah ya irin wannan, tazawwaja min ra'ati abi, ya auri matar babansa.
Fa auladaha ibnahu an-Nadr ibn Kinana, sai ta haifan masa Nadr, wato ibn Kinana. Qala, ya ce wa qad qala sallam sallam ke cewa wulidtu min nikahin la min sifah. To wannan aure shine sifah, aure mai kama da wato zina, aure mai kama da rashin kima, rashin mutunci, rashin ta ido, rashin kamala. Shine mutum ya auro matar mahaifinsa kuma ya samu ɗa, abu ya lalace. Allah ya shi mu. Kala ce fadalla ala annahu kana sa'igan lahum dhalik. Yace sai na ce da irin wannan ya halatta gare su. Asifa shine mutum ya auri matar babansa ta haifa masa. Misali ce an haife ni ta hanyar aure. Auren nan ga matar da zaka aura ta yadda, kai ma ka yadda, ba wanda aka yi dole. Sannan ga waliyanta sun yadda, ga sadaki, ga mai ɗaura aure, shikenan sai tafiya. Ko da dangi ga ba su yadda ba, kai ka yadda, auren wa za a yi wa ne? Kai ko su? Kai za a yi wa, sai ka kanka auren. Amma ita ko sau da rauninta za a yi amfani da ita a cuce ta, za ka sai da yaddar waliyanta. Sai idan ya kasance akwai matsala, shine alƙali zai shigo ciki. Baban baya so rabu da yar, shi ma kishi baya so aurar da ita, to sai a duba ga za ta halaka, za ta cutu, hakkinta ne, sai a mata aure. Imam al-Qurtubi yake cewa illa ma qad salaf ay taqaddama wa madha, abin da ya gabata ya shuɗe. Was salaf ma taqaddama min abaik, abin da ake yin salaf su ne magabatanka, wa zawi qarabatika, a ce aslafi ko salafi wanda suka riga mu, su ne kakannina da kuma ƴan uwana suka shuɗe. Yace wa hada istithna'un munqati, wannan istithna'i ne yankake, ba muttasil ba. Shi istithna'i muttasil shine wanda yake daga jinsin abin da aka cire. Istithna'i shine tsame hukunci, an tsame hukunci daga jinsi abin da aka tsame ma daga jinsi ɗaya. Amma ne ya kasance ɗayan ba daga cikin ɗaya ba ne, ya zama istithna'i munqati. Ai lakin ma qad salaf, sai dai abin da ya riga ya so. Fajtanibuhu, abin da ake nufi kenan. Illa ma qad salaf, ku guje masa, ku kaurace masa, fada'uhu, ku bashi. Kaga wannan umarni ne da sigar hani, kada mutum ya aikata. Wasu malamai suka ce illa a nan istithna'i illa ma qad salaf bi ma'ana ba'd, bayan nan, ai ba'da ma salaf, bacin abin da ya shuɗe. Kalli rahama Ubangiji, Allah yana yafe abin da ya shuɗe, kuma yana yafe abin da aka yi a bisa kuskure. Allah ka mana lafiya. Imam Shaukani ke faɗa rahmatullahi alaihi a cikin Fathul Qadir, mujallad shafi na 442, ya ce qawlu illa ma qad salaf huwa al-istithna' al-munqati, ay lakin ma qad salafa fajtanibuhu wa da'uhu. Shi ma ya ɗauko magana irin ta wato Imam al-Qurtubi. Faɗin sa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hadha yadullu ala idami jurmi zawaj imra'at al-ab. Wannan ƙarshen ayan nan da aka gama da ita, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila, yana nuna mana tsananin girman zunubin auren matar mahaifi. Yadda aka haɗo hukunci mai zafi ga wannan aikin, alamar cewa wannan aiki ma ya fi zina. To ina so na ɗan ja hankali, idan aka ce abu ya fi kaza, kada a ce shi wanda aka faɗin ya halatta, bai halatta ba. Kada mutum ya ɗauka cewa zina an halatta ta. Ana nuna zunubi zunubi ne, wani ya fi wani. To wannan zunubin mutum ya auri matar babansa ya fi ƙarfin zina, saboda yadda Qur'ani ya nuna. Da aka zo magana akan zunubi, Allah ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ce, ta kai matsayin alfashi ta ƙarshe, abin ki, abin ta munana. Hanya kuma irin wannan tur da ita, abin ki. Sai aka tsaya. Da aka zo magana akan auren matar mahaifi, sai aka ce innahu kana fahishatan, aka ce wa maqatan. Ga ta alfasha ce wanda kowa baya so a liƙa masa, ba so a taɓa shi ko da mutuncinsa. Sai aka ce wa maqtan. Akwai wata ruwaya ta Imam Bukhari lokacin da zai taho karatu, alamar cewa malaman hadisi suna ƙoƙari su ƙaurace wa duk abin da ya taɓa mutuncinsu. Duk inda zaka je a gaba baka da mutunci, kada ka je. To na abin ya fi tsanani akan malaman addini da kuma malaman hadisi. Ya fito daga garinsa Bukhara zai tafi neman hadisi zuwa Madina Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babarsa bata bashi kuɗin da za ta bashi ba, babarsa ta tara kuɗi mai ɗimbin yawa don ta bashi neman ilimi, bi ma'ana ba a neman ilimi sai da kuɗi.
Sai da ya hau jirgin ruwa sai ta ɗauko kuɗin nan, to gashi kuɗin nan sa masa a jaka. Ashe a cikin tafiyar nan akwai ɓarawo yana ganin sa. Kuma ka san ɓarawo akwai ƙwaƙwalwa, har ya ka irin ɗan kwalin ko yadin da yanayinsa da kuma da abin da ke ciki ya gane na fasara kuɗi. Tafiya ta yi nisa kawai sai fara rigima, an sace min kuɗi a jirgin nan, da kuɗi irin kaza, da mayafi zani irin kaza, ko jaka irin kaza. Malam Bukhari ya gane da shi yake, dukiyar sai yake so. A ce to a fara caje. Mutum fa ya faɗa in shi ya ɗauka tun kafin a zo a tona masa asiri ɓata min suna a rayuwarsa. Sai Malam Bukhari ya tafi a hankali hankali ɗauke daga cikin jakar ya fito sai jefa a cikin ruwa. Kowa ya rasa. Yadda aka sauka sai ɓarayin ya ce kai waɗannan shahasha ne. Akan ka bar ni samu kuɗin sai ka mana hasarar wani. Ya ce a ai abu mafi sharri ne na ɓata sunana. Ya ce kafin a gyara a gane wane ne ni ga abin da ne ga gaskiya ta suna ya ɓaci. Wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda ya yarda wani abu za a gyara shi, kun ga sunan je ɗauki hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kare mutunci abu komai. To kada mutum ya faɗa irin wannan. Kada ka bar wanda ka gan shi yana yi duk inda zaka yi da dabara da wayo da jan hankali da nasiha inda ka iya hasan ya masa. Ko da wani ya ce zai auri matar babansa. Na san akwai ƙauyen da suke haka. Kamar labarin da na baku, wanda dan wansa ya tafi Libya samo kuɗi, yake da ƙanin shahasha bai gane Hausa ba. Sai a kula masa da matar. Da ake kula masa da matar me ake nufi? A daka mata abinci ko? Matar lafiya asibiti a kai ta asibiti. Kan ka ce mai wannan kan mutumin ya dawo sai ga 'ya'ya uku. Wai na kula masa da ita kenan. Allah ya shirye su. To kamar ce hukumar mutumin da yanzu aka same shi ya auri matar babansa. Imamu Abi Dawud ya rawaito hadisi mai lamba 457 a cikin sahihinsa. Hadisin ya inganta bi shawahidihi. Hadisin Bara bin Azib, Allah ya ƙara da a gare shi, kala ya ce laqitu ammi, na haɗu da baffana, wa ma'ahu raya, ta da shi akwai tuta. Fa qultu lahu aina turid, sai ce masa ina zaka yi? Kala ya ce ba'athani sallallahu alaihi wasallam ne ya aike ni da wannan tuta ila rajul laka imrata abi, zuwa ga mutumin da ya auri matar babansa. Fa amarani an adriba unuqahu, yau mace ne da kiwayarsa da takobi, wa akhudhu mala. To ashe mutumin da ya san wannan aya ta sauka, ya san haramun ne ya auri matar babansa, ya ban musulunci. To da ya keta haddin Alqur'ani, ya keta haddin dokar Allah, ya ƙaryata bai yadda ba, a daki wuyansa sannan gome a ƙwace dukiyarsa. Wannan shine hukunci da shari'a ta bayar za a yi wa mutumin da ya irin wannan aiki a yanzu. Muna fata Allah ya cika zuciyarmu da tsoron Allah. Allah ya ba mu wadatar da mutum ba zai dinga kai ko abokinka da ba dan suna cewa akwai mutunci ba. Yayanka ya mutu ka aura ma, ina ganin ba an wuce wajen. Ƙaninka ya mutu ka ci za ka aura, an wuce wajen. Ba wanda ya ce maka sunna ce, ba wata sunna ce. Bantana abokinka ya hauro katanga baya zuwa na gaishe da matarka ko babarka duk da ranka, sai da bayan ka mutu fara gaishe ta. Akwai wanda ya zo taɓa yi mana irin wannan, muka rarrake shi da sanda. Tun tuni ba ka zuwa sai yanzu. Ba haram ba ne, amma kuma kowane da matsayinsa. Tunda Qur'ani ya mutunta mahaifi, ya mutunta mahaifi. Idan kuna ganin cewa matar za ta salwanta, za ta lalace, ku dinga ciyar da ita. In kuma tana buƙatar aure da kanta a bisa zaɓin kanta, ita auren take so. Wala ta'dhuluhunna. Allah ya hana a riƙe mata da ƙarfi, ƙarfi da yaji. Ita zahabu bi ma ataytumuhun. Kada ya musa. Kamar fassarar wannan ayar, ba a so dangin ango su riƙe matar. In ma da niyyar auren ko kuma ba su aure ta ba, ko kuma sai su aura wani, ba kyau su riƙe, su batta da kuma gidan ahalin. To ba shari'a bace, kuma ba za a ce sunna bace, amma mutunci da ake yi mutane suke yi musu ganin ya dace. Kamar da su ma matan ba sa so na mutu a ba da kanwata, ban yadda ba, har shari'a take bara in ya mutu kada a bata, kada a bashi kanwata, ita kadai take. To amma shari'a ta halatta mana mutum ya auri kanwar mata bacin in ya saki uwar yayar, ya halatta ya auri kanwar idan dangin sun yarda. Bal ta mutu. To amma duk abin da ke irin wannan mutum da ya ɗan ji Kana da mutum yana da hasasiya da wani film zafi, wani ya riga ka. Akwai mutumin da shi baya son auren bazawara har ƙarshen rayuwarsa, har riga shi kishi gare shi. To kar ka aure bazawara, kai ƙoƙari ga auren ga sunan. Allah ya taimaka. Wani kuma abin da yake so illa bazawara, to da tsabar tsoro rago za a gan shi a sabon gari a sayan tuwaris ɗin nan. To haka Allah ya shirye mu. Sai zan tsaya nan saboda kada a ɗauki lokaci. Abin da mu a daidai tambaya again. Yace assalamu alaikum warahmatullahi, ina yi malam fatan alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, ina da juna biyu. Wannan addu'a mata ce ko? Addu'a ta mata ce? Akwai matan ne a nan? Ko namijin ne yake da juna biyu? To malam, ina da juna biyu sai jini yake zubo min. Na je wurin likita ya ce min ba na al'ada, ba na al'ada ba ne. Na ci gaba da azumi. To tun da kika je wajen likita, da mun jin al'ada shari'a ta bayyana mana jin al'ada. Jini ne mai duhu duhu mai wari. Duk jinin da kika gan shi jajazur kamar na zakara na dabba an yanka shi, kin san ba jinin wannan ba ne, ba jinin al'ada. Shi jinin al'ada dai gida gan shi very clot, ya dan kamar hanta hanta wannan ga ruwan ko akwai kamar hanta hanta, ya gan shi brown, akwai darkness a cikin sa, kuma ga wari. Warin jini daban kuma warin jinin al'ada daban. Ba a cika samun mata suna da ciki suna al'ada ba, akwai wanda suke yi daban, akwai wanda suke yi. Kuma wannan jarabawa ce Allah ke musu. To saboda haka wannan jinin in ma yana da alaƙa da wannan cikin da kike da shi, wata cutar ce kenan, ya kamata a je a taitaye kada ma ɗan a yi barinsa gabaki ɗaya a rasa shi. Ko ya kasance istihaza ce, irqun min ash-shaytan, ina son muke faɗa. Istihaza shine cutar da mata suke samu idan ta gama al'ada sai kuma jini sake ballewa. Sai ce inna ma zalika irqun yanzi'uhu shaytan. Wato wata jijiya ta jini sai shaytan ya zo ya balle ta, ya jini ya fito, dan ya hana ki sallah, ya hana ki azumi. To a nan idan aka tabbatar ba na wannan ba ne, to tabbas zaki iya sallah, zaki iya azumi. In zaki sallah kika alwala sai ki jika wajen, ki wanke wajen. Kuma alhamdulillah yanzu akwai pad. Pad ɗin nan rufin asiri ne, jini baya fitowa. Kin sa pad ɗinki ki sallah ki. Biya na duk lokacin da ake sallah sai kin yi alwala kin wanke wajen. To da ya kasance kuma jinin na zuba an kasa tarairayarsa, kuma kika yi azumi ga fitar jini ga kasala, zaki tagayyara, zaki iya mutuwa, to wannan sai ki sha ruwa. Da wannan sai ki sha ruwa sai ki sallah. Idan bayan an samu lafiya ko kin haife sau da ɗan, sai ki rama azumin da ke kanki. Wallahu a'lam insha Allah ba mu sa'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada a ciki, abin kuskure Allah ka mana afuwa. Allah ka ji magabatan mu, malam da ya kafa wannan waje Allah sakanta masa da alkhairi, ya mai da kabarin sa ya zama rauda min riyadil janna, da shi da ɗakin sa taimaka masa wajen da'awa. Ya Allah, kowa a nan yana da iyali, wanda baya da shi Allah ka bashi. Wanda muke da iyali Allah ka liɓe musu da albarka, ka sa su zama qurrata a'yun gare mu, sanyin idaniya gare mu. Wanda yake samun saɓani da iyalinsa Allah ka haɗa kansu, Allah ka ba su fahimtar juna, Allah ka sa in ya ga matarsa kamar ya mutu, ita ma in ta gan shi kamar ta mutu, Allah ka fahimta juna. Allah wanda ba shi da aure Allah ka ba shi guzuri da katon kuɗin da zai iya aure ya haifar ‘ya'ya masu albarka. Ya Allah, wanda ke neman samun tagomashin jari da sana'a da aiki a wani waje Allah ka bashi, mai neman karatu Allah ka bashi. Allah, wannan wata wata ne albarka, kana nan ka ayyukan lada, kana amsa addu'o'i. Muna da buƙatu kala kala, akwai buƙatun karan kanmu, akwai buƙatun ƴan uwanmu, akwai buƙatun ƙasarmu. Muke so abin da take ciki Allah ka fitar da ita. Allah, shugabannin muna ganin shugabanni kala kala, ana wasa da hankalin talakawa kala kala, kuma ana cin dukiyarsu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu albarka, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Ya Allah, ka musu addu'o'in mu, kai mana afuwa, karɓi ibadun mu. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.